Greetings, esteemed audience. Welcome to Phenomenal Success Academy. This is the right environment for learning. Ours is the place where people come to get inspired. Life is hard. That is our topic for today, esteemed audience. It's a dialogue between Amina and Baraka. It's an excerpt from Talk, a conversational English for beginners with audio, written by Bakano A. Murtala. Let's get started. Life is hard. Life is hard. Yes, it sure is. When I was a kid, I thought school too was hard. So did I. I couldn't wait to graduate. I quit school too. Know what? I wish I could go back to school. Me too, school was fun. And it was only 4 years. And the years went by pretty fast. But work goes on forever. You work and work and work. God, I'm tired. Not only that, you work and hope and plan, then everything goes to pieces. Well, let's hope for the best and prepare for the worst. Well, listeners, that's the end of the dialogue. Now comes the explanation in Hausa. Life is hard. Tattauna tsakanin Amina da Baraka. Amina ta ce, "Life is hard." Rayuwa ta yi wahala, ta tsananta. Sai Baraka ta ce, "Yes, it sure is." Eh, kwarai kuwa haka. Sai Amina ta ce, "When I was a kid," lokacin da nake matashiya, "I thought school too was hard." Sai na tunanin makaranta ma akwai wahala, wato karatu akwai wahala. Sai Baraka ta ce, "So did I." Ni ma haka na ɗauka. Sai ta ƙara bayani ta ce, "I couldn't wait to graduate." Ban ma jira na yi graduating ba. Sai Amina ta ce, "I quit school too." Ni ma daina zuwa makaranta ne. Sai Amina ta ce, "Know what? Kin san me kuwa? I wish I could go back to school. Ina ma, ina ma dai zan iya ƙara koma makaranta." Sai Baraka ta ce, "Me too, ni ma haka. School was fun. Gashi karatu da daɗi." Sai Amina ta ce, "And it was only 4 years." Kuma shekara 4 ne kacal. Sai Baraka ta ce, "And the years went by pretty fast." Sannan shekarun nan da nan nan da nan sai kiga sun wuce, gudu suke yi. Sai Amina ta ce, "But work goes on forever." Amma aiki, kai, aiki har abada baya karewa. Sai Baraka ta ce, "You work and work and work." Ki aiki yau, ki aiki ne, ki ta aiki, ki ta aiki. "God, I'm tired." Wayyo Allah, wallahi ni na gaji. Sai Amina ta ce, "Not only that," ke ba haka ba ma kawai. "You work and hope and plan." Ki yi aiki, ki yi tsare-tsarenki da shirye-shiryenki da tunane-tunanenki, "then everything goes to pieces." Amma katsam sai komai ya lalace, dagule. Sai Baraka ta ce, "Well, to, let's hope for the best and prepare for the worst." To, bari mutum ya dinga harsashen abu kyakkyawa zai faru, sannan kuma ya yi shirin ko ta kwana, wato ko da wani mummunan abu ya faru, mutum ya riga ya shiri. Good. Now, listeners, let me try to explain certain keywords for your vocabulary development. Inda Amina ta ce, "I thought school too was hard." Thought, please remember, thought is the past form and past participle form of think. You have to bite the edge of your tongue. Sai kun gatsa tsinin harshen ku, kar mutum ya ce thought, sai dai ya ce thought. Sai nan wurin "I couldn't wait to graduate." Couldn't, could n apostrophe t, wannan contraction ne na could not, couldn't, could not. Sai kuma ita kanta kalmar could, could, the L is silent. We do not say could, we say could. Ba a furta L. Could, could. Haka sauran yan uwan nata ma, would, would, sai a ce would. Sai ɗayar ma should, should. Da haka sai a ce should, could, would. Kar a ce should, could, would, ba a furta L. Sai kalmar quit, quit. Kalmar quit tana nufin misali kamar mai shaye-shaye, taba ko giya ko wiwi, ya daina, zai iya cewa "I quit smoking", yana nufin na daina shaye-shaye. Idan mai shan giya ne kuma ya ce "I quit drinking", yana nufin na daina shan giya.
Idan kuma mutum ne yake zuwa wurin aiki aka ɓata masa ko wani dalili ya daina zuwa, zai iya cewa "I quit my job", wato na bar aiki na, na daina zuwa wurin aiki. Yawwa, amma a wannan hira tsakanin Amina da Baraka, kalmar quit an yi amfani da ita a mazaunin tana nufin daina makaranta. Da ta ce "I quit school too", tana nufin nima daina zuwa makaranta na. Sai wannan wurin da ce "Me too, school was fun." Fun, fun. Please, the correct pronunciation is fun. Ko da an ƙara ny ya zama funny, funny. Kar a ce funny. Idan mutum ya ce funny, to ya faɗi phony kenan. Shi kuma wannan phony yana nufin fake, wato something that is not genuine or real. Wannan sai dai a ce funny, wato something that is fun, okay? Good. Sai wurin da Baraka ta ce "And the years went by pretty fast." Kalmar pretty ma'anarta ta farko tana nufin kyakkyawa, beautiful shine pretty. Amma nan da ta ce pretty fast, ba tana nufin beautifully fast ba, tana nufin very fast. Da haka kalmar pretty a nan ta zama very. Idan na ce "Thank you pretty much", na nufin thank you much, okay? So na kalmar work, pronunciation sai a ce work, kada a ce walk. Idan mutum ya ce walk, to ya faɗi walk kenan, shine walk. Kamata ya ce work, okay, W A W K shine work. Na aiki kuma shine work. You open your mouth a bit and then you widen it, shine work, okay? Aiki kenan. Sai kalma ta gaba. Worst, W S T, worst. Kada ce worst, sai dai a ce worst. Well, listeners, that's the end of the dialogue. If you have question, please be sure to write. If this is your first time, welcome. Please be sure to subscribe so you do not miss out. Thank you. Good luck in your English studies. Bye for now.